Alaikum. Yau fa Juma'a. Yau kuwa jajibir. To jajibirin ba na babban sallah ba ne ko ƙaramar sallah. A'a, na wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, wannan karan ne muka shirya shi. Wannan fim ba wani ba ne, wani fim ne da ake kiransa Hada-Hada. Kaza hada-hada? Za ku ga hada-hada.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Sorry, katse. Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana gabas da yamma, kudu da arewa, ku yi dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Suna na Firdaus Hamisu Abdullahi wadda kuka fi sani da Fidi. To ina kira ga masoyanmu mabiya ba waɗanda dai duka masu son mu, masu bin mu a channel channel ɗinmu na kan YouTube. Ci gaba da kallon wannan shahararren shirin namu mai suna Gidan Hada-Hada, wanda ba sai an baku labari ba, idan kuka kalla sau ɗaya kawai da kanku za ku dinga bibiyan mu. Na gode. Za mu dinga sa muku wannan series mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu dinga sa muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku shiga ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai kun biyo mu Gidan Hada-Hada TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga Hajiya ta shiga fim ɗin Gidan Hada-Hada. Hajiya, wani farin ciki kika ji da Diesel Film Production suka kira ki aikin fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Diesel Film Production sun kira ni aikin hada-hada, na ji daɗin aiki magana ta gaskiya, saboda mun yi aiki akan lokaci, time da aka ce a fito an fito, kuma an yi aiki an gama shi akan lokaci successfully. Gaskiya ni na ji daɗin haka. Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka, kuma jama'a ku ci gaba da kallon menene?
Fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Ku ci gaba da kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada akan manhajar Diesel Film Production. Na gode.
Hajiya, wani sun aka yi burge ki a fim ɗin nan?
Sin ɗin ƴan waɗanda suke shan shisha da na shigo na gansu sun babbaje suna shan shisha, he na ji daɗi, kuma har cikin raina na ji daɗin haka.
Eh. To Allah ƙara girma da ɗaukaka.
Godiya.
Allah shi ke gaba da yayi jagora. Mun gode Hajiya. To Hajiya, ga kilina ma yana neman alfarma.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai ulsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Kun sunana Ayatullahi take kamar da kuka sani. Bisa ga dukkan yanayi da kun gani kun san na zo muku da sabon abu. Ina tafa ne da sabon series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda shi wannan Gidan Hada-Hada ɗin na tabbata da cewar za ku ɗebi nishaɗi a cikin wannan shiri mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda zai zo muku a YouTube channel ɗinmu tagwaye guda biyu, DZ Hausa TV da Gidan Hada-Hada TV. Ina mai gayyatar ku ɗaukacin masoyanmu Facebook, Instagram da YouTube da ku zo ku subscribe waɗannan channel guda biyu, sannan ku tsimaye mu nan ba da jima ba dan ganin Gidan Hada-Hada ku ga ya za ta kaya. Ni kaina if I dey kwam Gidan Hada-Hada. Na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau fa ga ni Hannafi Rabilu Musa Ibro. Yau kuma na dawo, kuna kallo na a tashoshi da dama kamar su DZ Hausa TV, Bandar Hausa TV. To yau ina sanar da ku cewa Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro ya buɗe tasha tasa ta kansa, Hannafi ɗan Ibro TV. Dan ku je ku danna masa subscribe da kuma ƙararrawa don ganin ƙayataccen shirinsa launi-launi don nishaɗantar da ku da wa'azantar da ku da kuma komai da komai da za a yi muku. Don haka kallo a can kyauta ne. Ni ina so ku je ku kalla Hannafi ɗan Ibro TV a cikin tashar ku gani yadda za a yi. Ku je ku kalla ku gani. Ina ba ku shawara kuma ina ba ku labari akan wannan abu. Ku je ku kalla. Zan nishaɗantar da ku, zan ƙayatar da ku, in kuma wa'azantar da ku in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka wannan kawai ai kawai zancen kurma a shiru kawai, ku je can ku kalla. Kallo kyauta ne, ko sisi ba sai ka biya ba, kawai ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa. Ina sanar da ku masu kallon mu. Dan haka kar ka sake fa wani ya zo ya dinga baka labari, a'a, ka je ka garzaya ka kalla da kanka ka gani. Dan haka aka ce daman da ka ba da labari da a baka labari gara ka bayar. To kar ka sake a baka labari, ka garzaya. Ka garzaya ko da gudu ne ka je ka kalla Hannafi ɗan Ibro TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Sakaran Waƙa, kamar yadda kuka sani ni ne mai yawan nishaɗantar da ku da barkwanci. To albishirinku, ina mai sanar da ku sabuwar waƙa ta wacce za ta fito ranar Juma'an nan ƙarfe 8 na dare daga Indiya. Sakarai na dawo daga Indiya. Jama'a, ina mai gaya muku kar ku bari wannan waƙa ta wuce ku, domin akwai nishaɗi ga barkwanci. Dan na wanda yake kwance ma a asibiti in ya ji barkwanci na insha Allahu rabbi zai warke. Eh, sunan channel ɗina kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Dan haka zan muku godiya. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kar ku manta kuma ranar Juma'an nan mai zuwa, Sakarai daga India a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Na gode.
To yanzu ka ɗan yi wa masu kallon ka yadda kai, ka iya Indiyancin ne?
Ah, ƙwarai kuwa.
Ɗan taɓa mana kaɗan.
Yawwa, zandagi kuci nahi kya huwa batata hunga baby ta daga India sai kun ganta dan ta haɗu zan kaɗe iya ce.